Cikin hikimar Ubangiji don mu duba irin matsalolin da muke fuskanta ta wajen fannin ilimi. Kamar lokacin da Jatau 'yan drama yake magana, akan tura yara makaranta, amma kuma iyaye kullum a zo ana tambayar ina kuɗin littafi, ina kuɗin kaza da sauransu. To alhamdulillah, mun san da waɗannan matsaloli, shi yasa cikin hikimar Ubangiji mun kashe kuɗaɗe fiye da biliyan 1 don mu sayo waɗannan littattafai wanda za a raba makarantu a ƙananan hukumominmu guda 14 insha Allah. Sannan ina amfani da wannan dama na ƙara godiya ga waɗanda suke taimaka mana, kamar a UBEC da suke Abuja da su kansu UNICEF da suka ba da gudunmawa ba kaɗan ba na wa'annan kayayyaki wanda za a aika makarantu daban-daban a ƙananan hukumominmu don taimaka ma yaranmu ta wajen fannin ilimi. Saboda haka muna ƙara godiya, kuma abu ne wanda za mu ci gaba da yin duk abin da ya kamata mu tabbatar da cewa yaranmu, 'ya'yanmu da jikokinmu, insha Allahu mun ba su ilimi wanda ya kamata. Muna son mu sani cewa duk waɗannan na'urorin da muke amfani da su da makamantansu, likitocin da muke da su, injiniyar da suke mana gini da makamantansu, duka sai da suka je makaranta suka koya aka yi ilimi. Saboda haka ilimi yana da muhimmanci a gare mu, kuma da ikon Allah za mu ci gaba da duk abin da za mu tabbatar da cewa an sauƙaƙa kuɗaɗen makaranta da kuma duk wani taimako da za mu bayar yadda 'ya'yan talaka za su iya zuwa makaranta insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske.